Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ba wani hira ba ne sai dai faɗa min wahalar hanyar da suka sha wai jirgin su ya musu delay ɗin lokacin da za su sauka. Bayan mun gama wayar ne Maryam ta kalle ni ta ce ki tafi haka da shi har ya dawo Kadi. Kada ki yarda ƙorafi na fitowa a gurinki sai abin da idon shi ya ganar mishi ko ya ji. Sauƙin abin ma kina da baki. Sauƙin abin ma kina da baki. Da ba kya magana ne abin zai miki yawa ya cutar miki kuma ba ganewa mutane za su yi ba. Wai ke Maryam, duk a ina kika san wannan rayuwar haka ne kamar wata matar aure? Ta ce wallahi zama da 'yan uwa ya sa ni sanin haka. Na faɗa miki ai ni ce auta a gidanmu, ko da yake kin ƙi zuwa ma balle ki san gidanmu. Gidanmu gidan yawa ne Kadi, so na san irin wannan rayuwar ne ga zamantakewa a cikin 'yan uwa. Kowa da tashi kalar ƙaddarar da kan zo mishi. Kuma ni ma da kika gani ba na taɓa aure, sai dai zaman bai yiwu ba. Don ko tarewa kishiyar ba ta bari na yi gidan mijin ba aka watse. Wani kallo ne mata tare da tambayar kin taɓa aure fa kika ce Maryam? Shi ne duk zamana da ke baki taɓa faɗa min wannan zancen ba. Dariya dai ta ce ba maganar da za ka faɗa ba ne tunda ba daɗin ji zancen ke da shi ba. Wata ran zan zauna in baki labarin, kada ki damu. Washe gari da muka tashi da safe bayan mun shirya ne muka zauna muka karya a lokaci. Na kira Malam Musa driver ina sanar mishi da mun shirya. Sai dai wayar shi baya shiga a wannan lokacin. Ana faɗa min wai not reachable, na ce babbar magana. Wayar mutumin nan baya shiga fa Maryam. Ga mu kuma da test ranar da safe, ta ce mu gama sai mu fita waje mu gani ko yana nan yana jiran mu. Kin san ƙila matsalar sabis ne. Bayan mun gama mun fito motar shi baya waje sai motocin mai gidan na alfarma da suke rufe a cikin inuwa. Kallon juna muka yi da Maryam ta ce mu koma tunda baya nan, na ce a kan me za mu koma? Wa ya san lokacin da zai dawo gidan? Kawai mu je titi mu shiga mota ta ƙarasa da mu. Don ba zan yarda in rasa test ɗina yau ba. Bayan fita gate ɗin gidan muka nufa kamar an ce juyo baya. Yanyala ce da Samiya a tsaye suna kallon mu suna yare suna dariya. Ban wa Maryam magana ba har muka samu mota muka tafi. 6 daidai na kira Malam Musa a waya, ga waya na ringing sai dai bai ɗaga ba, raina ya ɓaci na ce ma Maryam mu tafi titi mu samu mota. Mun dawo gidan suna falo kamar kullum ranar har da Nafisan bata fita ba. Suna ganin mu suka kwashe da dariya suna yare. Can cikin Hausa na ji tana faɗin matar Famsec ne yau a motar haya. Haka shi ne daidai da 'yar talakawa, dama an ga motoci a gidan an biyo banza. Kamar in koma in ba ta amsa Maryam ta ce ba banza ajiyarta, dama na san da manufa hakan ya faru. Ban dai miki magana ba ne. Na ce na sani tun ganin su da na da safe suna mana dariya. Ta ce ashe kin gan su ke ma. Abin ya ƙona min rai sai dai na ƙyale, tun wannan ranar ban sake gigin kiran Malam Musa bai zo ya ɗauke mu ba. Kullum da safe wani mai napep zai zo ya ɗauke mu ya kuma ce ya ɗauko mu don muna ba shi kuɗi masu yawa. Mun dawo muna ɗaki da Maryam da dare na ce da ita ina zuwa kicin, na shiga na ɗauko yuka da gishiri na fice gidan. Allah ya taimake ni hankalin mazan da ke waje yana kan butar shayin da suka ɗora a wuta. Hankalinsu ya ɗauke ga kiɗan yarensu sun saka suna bi suna rayawa. Da ƙarfin halina na sace tayar motocin da ke aiki a gidan tare da zuba gishiri yadda ba za su moru ba sai an ziyarci kanikawa. Na jiyo cikin duhun na koma fat ɗina ba tare da na bari wani ya gan ni ba. Da safe ko da muka fito suna gurin tsaye cirko-cirko cikin tashin hankali. Ba mu bi ta kansu ba ko kallon abun ba mu yi ba muka fice a gidan. Sai da muka ɗauki hanya na ce su ma su ji inda daɗi abin da muka ji. Maryam ta jiyo ta ce mene wai? Nake faɗa mata. Nake faɗa mata abin da na yi, baki ta riƙe ta ce Kadi. Tab ijan. Ya aka kika yi ban sani ba? Har na wuce nan ma ita ma ta iya sharri balle wani. Kafin mu dawo mai gidan ya kira ni hankali a tashe yake tambaya ta. Ashe abin da ya faru kenan? Na ce me aka yi? Ya ce wai an shigo gidan jiya da dare an taɓa motoci. Na ce ban da labari. Dan ni yanzu haka ina school. Ya ce da wata mota kika je? Na ce wanda na saba zuwa da shi. Da shi na tafi. Yana faɗin bai gane ba. Na kama faɗin hello hello ba na jin ka fa. Na kashe wayar. Bayan mun fito ne muka ɗan ratsa siyayya a wani shago, muna gab da gamawa ne na ji an ce wannan ba matar Oga AA ba ce? Ban tsaya ba sai Maryam ce ta ba shi amsa da Ashe ta ba shi amsa ashe tare yake da matar shi. Maryam ce ta tsayar da ni tana faɗa min tare da nuna matar a gare ni ya ce, ai shi yaron AA ne, ya taɓa gani na tare. Ya taɓa ganin mu tare shi yasa ya shaida ni. Mun gaisa da su zai biya mana kuɗi na ce ya bar shi mun gode muna da kuɗi mun fito za mu shiga Napep ne. Su ma fa sun fito. Ya gan mu yana mamakin shigar mu Napep. Ya hana dole shi da matar shi suka kawo mu gida. Muna zaune a ɗakin mun barbaje kayan da muka siyo muna kallo aka turo ƙofar ɗakin. Hankalinmu ne ya kai ga mai shigowa ɗakin. Kayan da ke ƙasa a barbaje ta ƙare ma kallo yayin da mu ma ita ɗin muke kallo. Mu ji me ya kawo ta ɗakin a wannan lokacin. Ta ce ban san ke muguwa ba ce muke zaune da ke sai yau. Abu ya same mu a gidanki. Abu ya same mu a gidan ki nuna mana halin ko in kula. Na ce au. Da ke sai yau kika san ni muguwa ce ko me? Ai halinki ne nake koyo ba wani ba. Dan kin san an ce ɗan koyo ya fi mai hali iyawa. Sai dai har kullum ina gargaɗin ki da ki shigo min ɓangare na haka gaba gaɗi. Don haka kowa ya tsaya iyakar shi. Ke uwata ce ko me da kullum kike min kallon wacce za ki ba command a gida? Ke abin ya shafa, ni bai shafe ni ba. Kin ji? Ko ma menene ta ce daman na san ba son shi kike tsakani da Allah ba. An ga dukiya an shigo a ci banza. Na ce kamar yadda kika biyo don jin daɗin wuri kika kwaso 'yan garinku kaf a zo a sauke yunwa a nan ko? Da ni da ke sai ki tunanin waye ya biyo dukiya yanzu. Ni da na zo ni kaɗai ko wanda ya kwaso 'yan uwan shi ya cika a gidan miji. Babu kunya ba tsoron Allah. Kin kakkame gida da komai na gidan. Baƙin cikin ki yanzu shine kin samu wacce za ku yi raba daidai da ita ke kuma ba kya son ki buɗe ido ki ga haka ɗin a gida. Sai dai kare ya mutu da haushin kura. Dan na shigo kenan ba fita gare ni. Wannan kuma damuwar ki ce can. Lallai wannan 'yar iskar ana zuwa da ke haka dama nake son ganin ƙaramin ƙwazon ki a fili wanda bai kai ko cikin cokali ba a wurina. Za ki gane kin shiga hurumin da ba naki ba kwanan nan. Ta juya ta fice daga ɗakin. Maryam da ke kallon ta tun shigowarta ta ce wai Kadi haka kuke kullum da wannan matar ashe da gaske ne da ake faɗin baƙin mitar tsiya gare su? Allah ya taimake ki kina da baki da wannan ai ko sati ba za ki yi a gidan nan ba sai kin gudu. Don wannan kishin har da na hauka a cikinsa. Na ce na fahimce ta so take ta juya ni kamar wata 'yar cikinta. Ba ta san ta makaro ba duk sirrin iskancinta yana a tafin hannuna.
Na ji daɗin kasancewa da Maryam a ɗan wannan lokacin kamar yadda ta fi ni da shekaru. Haka ma na fahimci ta san hikima irin ta matan zamanin nan sosai. Ban yi mamakin ganin hakan daga gare ta ba don ta faɗa min auren da ta yi a baya inda ta haɗu da kishiya 'yar bala'i da bata ko bar ta ta tare a gidan mijin ba. Cikin hikima take haɗa min komai da zai inganta jikin mace da cikowa ni'ima. Ban sani ba, don haka sai nake ɗauka kayan kwaɗayi ne kawai take ban da kuma na tsari. Da kuma na tsari. Na cika sosai a cikin ɗan sati biyun nan da muka yi da ita a gidan ba tare da shi ba. Ni kaina ina jin daɗin zaman mu a haka ni da Maryam. Sai dai mu ci mu sha mu je makaranta mu dawo. Ita kuwa koyaushe ba ta rasa fitinar da za ta takalo min da shi a gidan sai da na gaji. Muka saka mata ido ita ma ta ƙyale mu a haka. Ba ta fita da motocin don mai gidan ya ce a bari har ya zo ya ga abin da ya faru da motocin. Dole yanzu duk wanda zai fita sai a motar haya. Hakan ya sa Nafisa ta rage yawan fitar da take yi koyaushe akai-akai. Cikin hikima da dabara Maryam ke kawo min hira iri daban-daban da har na ji zuciyata ta natsu da abin da take koyar da ni. Hakan ya sa na raya a raina da zarar ya dawo zai samu canji sosai daga wurina. Sai dai a can ƙasan zuciyata ina kokwanton anya kuwa zan iya hakan a gare shi? Mutumin da ba ta kaina yake ba ta matar shi yake. Zama nake da shi a gidan kamar kiwo na yake yi. Yau mun tashi da niyyar zuwa gyaran jiki don mai gidan ya ce zai dawo daga tafiya a ƙarshen satin nan. Gidan 'yar Maryam muka fara zuwa gaida ita don ta dawo da mura daga Dubai. Mun shiga gidan tana bedroom ɗinta Maryam ta ce mu same ta a ɗakin. Na so tsayawa falon sai ta ja hannuna zuwa saman inda ɗakin 'yar nata yake. Shigar Maryam har ta fara faɗa da Maryam ɗin tana cewa wai sai yau ta ga damar zuwa ta duba ta. Bayan ta faɗa mata ta dawo da matsanancin mura daga tafiya.
Ganin da ta yi min na shigo a bayan Maryam da sallama ya sa ta tsagaita da faɗin nata. Ga Maryam tana faɗin yau amarya ce a gidan namu. Nan muka shiga gaisawa da ita, yadda na ga suna yi da Maryam ɗin suka ban sha'awa sosai, don sai ka ce ita ce ta haifi Maryam ɗin. Kallo na ta yi bayan Maryam ta miƙe zuwa wurin kayan da ta dawo da shi ɗin tana faɗin, Khadija, gaskiya aure ya karɓe ki sosai. Kaina na sadda ƙasa ina murmushi, ta sake faɗin an ce ana gane bikin mace idan ya yi kyau a cikin satin da ta haihu ne, kamar yadda kuma ake gane kyan ɗakin mace idan ta dace a jikinta. Daga inda Maryam take tana ɗaga kayan ta ce, wani kyau ɗaki ta yi anti? Wannan ƙanwar taki ai sai kin haɗa da bulala ƙila don ba ta ɗaukar shawara. Kallo na ta yi sosai tana faɗin ban gane ba Khadija. Abin da take faɗa da gaske ne? Sauran kaɗa mata kai ne ina faɗin ba gaskiya ba ne anti, kada ki ɗauki maganar Maryam. Maryam ɗin ta sake cewa wallahi anti ga ta nan dai yau a gaban ki ga ki ga ta. Har yau ɗin nan fa babu abin da ya taɓa shiga tsakaninta da mijinta. Da sauri ta wani waro ido tana faɗin Khadija, kina da lafiya kuwa? Kunya na ji sosai na yi ƙasa da kaina dan shiru na yi. Can ta ce da ni Khadija, ɗago mu yi magana da ke ta fahimta, ina son ki ɗauke ni tamkar 'yar uwarki ta jini a gare ki. Kai na gyaɗa mata, faɗa min menene matsalarki? Dan idan irin hakan ya faru dole akwai matsala ta wani ɓangare, walau a gurinki ko a gurin mijin naki. Murmushi ne ina faɗin anti, ni ban da matsalar komai wallahi a ɓangare na. A iya sani na ko yana tare da ni ina iya tirsasa zuciyata wurin ganin na mishi biyayyar da ya dace da shi. Sai dai ban san dalilin shi ba na ƙyale nin da yake yi, wanda ni ma hakan ba damuna yake ba. Dan na fi jin daɗin hakan da muke da shi. Subhanallahi ta faɗi da sauri a hankali cikin hikima irin ta matan da suka san kansu. Take min tambaya ina ba ta amsa har muka kai inda take son fahimta. Na ga ta wurgar da hannayenta biyu saman gado tana faɗin shi kenan ta cuce ku ‘yar iska mata mara imani. Maryam, ai ki bar ganin laifin ƙawarki don matsalar ba daga gare ta yake ba. Asiri aka yi musu wanda in ba wanda ya sani ba, ba zai iya fahimtar komai ba a nan, sai irin matan da ke wannan asirin suka san haka. Ta ce wani asiri ne da ake haɗawa da kaucen albasa da jijiyar dabba. Idan an yi wannan abin a haka, idan aka yi wannan abin a ranar girkin macen da ba a son miji ya kwana da ita, sai wani akasi ya zo ya gifta musu wanda zai ji ba zai iya kaiwa ga matar shi ba komai kuwa sha'awar da ya motsa mishi na matar. Irin shi ke sa sai a ringa zargin miji ya shiga zuciyar ɗayar da aka yi wa asirin. Ta ga ‘yar uwa da miji suna sha'aninsu, ita kuma an bage ta a gefe, sai ka ga kishiyar wani lokaci ita kaɗai za ta dinga samun ciki. Maryam ta yi saurin faɗin wallahi ko kamar kin sani anti, dan yanzu haka har da kiran kadi ta yi suna shaida mata wai ciki ke gare ta. Nan dai ta kora mata labarin komai da ya faru har da hana mu shiga motar. Da yadda ni ma na yi wa motocin gidan illa babu mai amfani a yanzu. Dariya anti ta ce ta koya miki ke ma kin iya kenan. Dan gashi har za ki jawo mai gidan asara a lokaci ɗaya. Ta ɗago ta kalle ni tana faɗin ki kwantar da hankalinki Khadija, wannan ba wani matsala ba ne insha Allahu. Yau ɗin nan zan yi waya a sama mana makarin wannan abin. Ai idan ta san wata bata san wata ba. Komai shu'umancinta kuwa ta same ki yarinya ce, shi yasa har abin ya daɗe yana tasiri a kanku. Daga yau kada ki ji nauyi ko kunyata. Duk abin da ya shige miki a duhu ba sai kin kira gida kin tada musu da hankali ba. Ki tuntuɓe ni, ni nan kin ji na faɗa miki ko. Kai na gyaɗa mata ta ce akwai abubuwan da ni ma zan haɗa miki a nan da za ki je ki yi amfani da su, idan ya dawo za ta sha mamakin ki da yardar Allah. Dan irinsu na san yanzu ta shirya sosai ma dawowar shi a irin mazan ku. Mace ba ta shiga gidansa haka kai tsaye, yanzu sai an shirya ta. Ki ma gode ma Allah don ƙila kina da tsari ne a jikinki da har kike iya tsayawa ki mayar mata da amsa kai tsaye. Wallahi da wata ce. Ai wane ke da su. Ai wallahi da wata ce. Ai ke da su madan fata. Ke da fa su madan take hulɗa a ƙasar nan, wannan ƙungiyar tasu ko mutum da ransa aka ce za su iya binnewa ba abin mamaki ba ne gare su. Dan tsafinsu. In Allah ya yarda za su bar ki mu zuba da ni da shegu, ai sun san ni na san su ba yau ba. Kowanne kallon gani gani take yi miki. Kada ki ji nauyi ko kunya, kira ni ki faɗa min. Kar ta san kar da ni da su.
Jinta kawai nake yi, ban iya yin magana ba don mamaki nake na yadda mata a wannan zamanin suka ɗauki yin asiri kamar wani ibada can gare su. Kamar ta san abin da nake tunani a raina ta ce, yanzu idan kina son zaman ɗakin aurenki sai da 'yan dabaru wallahi. Dan da kin yi sake yanzu wata ce za ta zo ta ƙwace maki miji, kina ji kina gani ba yadda za ki yi. Babban abin ke dai kawai ki dage da addu'a sosai da zan baki da kuma yawaita sadaka ga mabuƙata da dai sauran ayyukan Allah da za su iya tsare ki daga duk wani abin ƙi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.